Da za mu gabatar. An yi magana akan cewa za a yi magana akan abin da ya shafi tauhidi, haka ne? To farko abin da zan fara budewa da shi, su mata ana musu laƙabi da iyayen al'umma baki ɗaya, musamman karatu da ilimi ya fi mahimmanci akan mata sama da maza. Wa'azi da tunasarwa ya fi mahimmanci akan mata sama da wa? Sama da maza. Malamai masu hikima suna cewa mace ɗaya za ta iya sanadiyan shiriyan al'umma baki ɗaya, sannan mace ɗaya tana iya sanadiyan hallakan al'umma baki ɗaya, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna awwala fitnatan fi bani Isra'il fin nisa'i. Farkon fitina da ya fara afkuwa cikin bani Isra'ila, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya hallaka su, Allah ya tabarbarar da al'amuransu. Wannan musiba ya fara ne daga mata. To shi yasa a duk lokacin da mata suka lalace, to an wayi gari al'umma ta lalace. Idan mata suka gyaru, to ko shakka al'umma za su gyaru. To shi yasa babban target ɗin Yahudawa kan hallaka al'ummar Islamiyya da maƙiya musulunci kan hallaka al'ummar Islamiyya, babban target ɗinsu baya wuce kan mata da matasa. Wannan shine target ɗin Yahudu. To shi yasa daga ƙarshe sai suka bullo da maganganu da kuma tsare-tsare mai taken human right, shine neman ma mata 'yanci. Za a nema ma mata 'yanci kan musulunci ya tauye musu 'yanci. Kuma wasu matan suka yadda, wasu matan suka yadda eh, an tauye musu 'yanci. Sai suka fara da wato ainihin ƙoƙarin ruguza aƙida da tauhidin da mata suke da shi ta fuskan jefa musu wasu tunani mai yawan gaske. A duk lokacin da aka samu misali mutanen kirki a gari, in aka samu gwamna, aka samu shugaban ƙasa, aka samu ciyaman, aka samu shugaban sojoji da shugaban 'yan sanda, za ka samu duka wa'annan sun zama haka ne saboda sanadiyyan iyayensu mata sun tsaya musu. Yanzu mace za ta yi haifan yara 12 misali. Idan ta haifi yara 12, a cikin yara 12 nan wani za a iya samu ya zama shugaban ƙasa, za a iya samu wani ya zama gwamna, za a iya samu wani ya zama ciyaman, za a iya samu wani ya zama babban malami, za a iya samu wani ya zama babban ɗan kasuwa. To idan macen nan ba ta tarbiyyantar da wannan yaran bisa tauhidi da aƙida islamiyya ba, to daga nan ne sai a yi ɗan banzan shugaban ƙasa, a yi ɗan banzan gwamna, a yi ɗan banzan ciyaman, a yi ɗan banzan ɗan kasuwa. Kamar yadda a yanzu kuke gani ana fama da 'yan banzan shugabanni. Ba don kuma ba saboda tarbiyyar da suka rasa ta fuskan abin da ya shafi wato ainihin mata. To shi yasa za mu ga duk wanda ya koma cikin Alkur'ani mai girma, za mu ji cewa babban ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma annabi Adam na ƙarshe ita ce ni'imar mace. A lokacin da Allah ya halarci annabi Adam, babu daɗin da bai samu ba, babu wato ainihin daman da bai samu ba a gidan aljanna. Amma duk da haka bai samu natsuwan da zai rayuwa ba, sai da Allah ya halitta masa Hawwa'u.
Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Muka ce ma annabi Adam, ka shiga cikin aljanna ka samu natsuwa da kai da matarka. Annabi Adam ya shiga aljanna ya samu natsuwa ne ta dalilin halitta masa abokiyar rayuwa, ita cewa ita ce Hawwa'u. Shi yasa yana nan daga cikin abin da Allah ya faɗa a can cikin suratul Rum, wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ubangiji ta'ala yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana daga cikin ayoyin Allah, Allah ya ce muka halitta muku daga kawunan ku aka halitta muku mata. Litaskunu ilaiha, saboda ku samu natsuwa da su. Sai Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya haka ne saboda ya sanya muku ƙauna da tausayi cikin al'amuran rayuwanku. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi zalika laayatin. Cikin halittan mata da maza, Allah ya halitta ma maza mata. Allah ya ce akwai aya amma liqaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani. Wannan yake ƙara tabbatar da cewa lalle rayuwa ba ta yiwuwa sai da mata, kuma sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da matan ne sannan annabi Adam alaihi salatu wassalam ya wato ainihin samu natsuwa, wanda ita ce ni'ima na ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wato ainihin annabi Adam. Wanda yake ƙara tabbatar da haka. To sai sha mata akan abin da ya shafi tauhidi, abu ne wanda yake da mahimmanci kan mata su sami ilimin addini, su samu tauhidi, su tsaya su kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duk lokacin da aka ce mata sun lalace, sun rasa ilimi, to ko shakka babu al'umma ce gaba ɗaya suka lalace. Kuma yana daga cikin matsalar da muke fama da shi a yau, yadda mata suka lalace, suka yi nesa da karatun addini, sannan suka yi nesa da aƙida islamiyya. Hakan ya sabbaba al'ummar yanzu ta taɓarɓare, ta lalace. A yayin da idan mutum ya duba yadda rayuwarmu take a baya, zai ga cewa tarbiyyar da yara suke da shi a baya ba ita yanzu yara suke da ita ba. Ba don kuma ba saboda iyayen da suka rayu wancan lokacin ba irin iyayen da ke rayuwa ba ne yanzu. Iyayen da suka rayu wancan lokacin sun rayu ne akan islamiyya, akan addini da kuma aƙida ta tauhidi. Allah ya gafarta ma Shehu Dan Fodiyo, yana daga cikin wanda ya jihadi na ƙoƙarin ganin mata sun sami ilimi. Lokacin da ya je jihar Zamfara, ya je ya haɗa, ya je ya samu mata da maza babu ilimin addini, ana zaune ne kara zube. Dan Fodiyo ya zo ya haɗa tattaro matan Zamfara. A lokacin tun mata ba su san cewa ma akwai bambanci tsakanin namiji ya zauna nan ba, mace ta zauna nan ba. Sai ya zamanto cewa idan ɗan Fodiyo zo zai wa'azi, gaba ɗaya sai ka ga namiji ga namiji ga mace, gaba ɗaya a haɗa ake zama. To ɗan Fodiyo jihadin da ya fara yi na farko na karantar da su, sai bai hana su ba. Saboda ga lokacin da ka zo kana karantar da al'umma ka ce su bar kaza, ka fara musu da su bari, to zai wuya su bari. Kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce annabi yana ji yana gani, yana kallon mutane suna shan giya bai hana su ba. Ta ce da annabi ya ce su bar shan giya, dare ɗaya zo ce su bar zina, su bar shan giya, ta ce da ba su daina ba har abada. Amma da Allah ya tashi hanawa, sai Allah ya fara hanawa ta fuskan mataki bayan mataki. Ina fata an gane. Matakin da Allah ya fara bi na farko shine idan za a je a yi sallah, kar mutane su sha giyar. Za ka iya tuna mana ayar?
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku wanda suka yi imani, idan za ku je sallah, ya take? La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kar ku kusanci sallah alhali kuna wato ainihin maye, har sai kun san abin da kuke faɗi, sai hankalinku yana da. Kaga ba a hana su sha ba, amma an ce in za a zo masallaci ne kar a sha. To da kafin ma a yi wannan ana zuwa masallacin ma ana sha. Dan wani ma in ya ba tashi ba da sallah sai ya ba da sallah. Akwai wanda ya tashi da ya ba da sallah ana ga raka'a biyu ne, a raka'a biyu mai raka'a uku ne yayi huɗu, ya ce a karo ne, ya juyo ya ce a karo ne ko a bar shaka. Aka ce to ana ba ana cikin karin da ba. Daga nan a hankali a hankali, bayan an zo an ce daga nan da Allah ya ce kar su kusanto wato ainihin masallaci alhali suna cikin maye, sai ya zamanto suna kintatan lokacin sallah, sai suka maka su tsari. To ya kamata daga yanzu bayan sallah asuba mu sha giyan mu. Idan mun sha mun yi tatul, kafin azahar ta zo giyar ta sake mu. Sannan daga nan kuma ba za a sake sha ba sai bayan sallar isha. Kafin asuba ta zo an sha bacci an gaji, giyar ta sake mu. Haka aka yi. Daga baya sai Allah ya zo ya saukar da aya ce innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Shikenan Allah sai saukar da aya cewa lallai giya cuta ce, a je a nisance ta ko za su samu rabo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Aka saukar da wannan aya aka haramta giya baki da. Daga ranan bayan wannan matakin da aka ɗauka ta bi a hankali ya bi jikinsu, daga ranar sai aka saukar da aya aka kore shan giya baki ɗaya. Daga nan dukkan mutane suka dinga fitowa da rumbunan giya da turin giya, suna zuwa suna fasawa yana kwarara a cikin garin Madina. Tun daga nan suka hannu. To shi ma dan Fodiyo da ya zo ya samu mata da maza suna haɗuwa waje ɗaya a lokacin, shi kenan bai hana ba, sai washe gari. Washe gari sai maza ya zo da wuri kafin matan su zo, kafin maza su zo. Yana zuwa sai ya ce da mace ta zo sai ya ce to ke zauna nan. Yana ganin namiji ya shigo ya ce to kai zauna nan. Da haka da haka ya raba musu wajen zama ba tare da faɗa ba, ba tare da ya ce ku bari ba. Daga gobe jibi duk wanda zai zo sai ya gane cewa nan ne wajen zaman maza, nan ne wajen zaman mata. Inda mata suke mata za su zauna, inda maza suke maza za su zauna a wajen. To haka aka bi a hankali aka tabbatar da wato ainihin a shari'ar Allah a wannan lokaci. Allah ya gafarta ma dan Fodiyo. To da haka yana daga cikin abin da mata ya kamata su luzumta kan abin da ya shafi tauhidi, domin mata yanzu gaskiya galibi sun rasa tauhidi. Tauhidi kuma yana nan fanni-fanni. Idan an ce tauhidi, me ake nufi da tauhidi? Shine kada.